Malam, da Allah ina neman fatawa, irin kuɗin nan da ake biyo mutane a asibitin gwamnati ya zama dole a biya, musamman ma idan majiyacinka ya mutu? Malam, sai mun biya kowa, tunda mu ma wani haƙƙin namu yana makalewa a wajensu. A kara makalla. In dai ka kai ɗan uwanka asibiti bisa yarjejeniya za ku biya kaza, kuma an yi masa maganin ko an masa aikin ya rasu, in dai ba su asibiti ne suka ce sun yafe muku ba, ku biya su kawai don ku kuɓutar da ɗan uwanku bisa abin da kuka ɗauka. Ku biya su. Wani asibitin za ka ga su sai su ce sun rage muku rabi tunda kuma kun yi asarar ɗan uwa. Wani kuma su ce sun yafe muku. Wani kuma su ce wallahi su ma asibitin su ma suna biyan haraji, likitocin nan duka biyan su ake, asibiti ne private, saboda haka sai kun biya. Akwai ma inda aka riƙe gawar, suka riƙe gawar suka ce ba za a ɗauka ba sai an biya. Sai kuma da aka je aka tattaro kuɗin, kuma ga takarda a rubuce cewa sun sa hannu akan awa ɗan uwansa aikin nan kuma an yi. Mutuwa ku dama ba hannunsu take ba, ko an yi ko ba yi, mutum zai iya mutuwa. Kaga ba za ka ce ai tunda ya mutu ba kai ko ba za ka yi. To me na likita a cikin mutuwa? Me nasa a cikin? Dai ba shi ya ganganci ya kashe shi ba, ya yi ƙoƙari ne ya ceto ransa, ko sai ya zama kuma Allah ya ɗauki ransa a hannunsa. Kaga ai ba wani abu ya maka na ganganci da zaka iya biyan sa haƙƙinsa ba. Sai ka biya shi haƙƙinsa. Ya yi aikinsa na likita, ya yi ƙoƙari ya ceto ɗan uwanka, ya yi ƙoƙari ya masa aiki, ya yi iya abin da zai iya. Abin da ya fi ƙarfinsa, saboda shi dama baka kashi asibiti don a hana shi mutuwa ba, ka kawo shi ne don a masa magani. Daga cikin maganin ko ba a rubuta cewa wannan asibitin an zo ba a mutuwa ba, balle ka ce tun da ya mutu ba zan biya ba. Babu asibitin da ba a mutuwa a duniya. Asibitin da ya fi ko ina tsada, ya fi ko ina likitoci, ya fi ko ina kayan aiki, an je ciki an mutu. Wani gaba ɗaya ma ɗauke shi aka yi daga Najeriya aka kai shi inda ya fi ko ina asibiti, ya fi ko ina tsada, kuma aka dawo da gawarsa. Yadda za ka gane mutuwa ba inda ba ta zuwa, ba ta da boda, ba ta neman biza. Kara makalla, ko ina ka shiga sai ta bi ka.